Ana nufin cewa waɗannan abubuwan su ya fi kamata, saboda akwai wasu abubuwan da in Allah bai baka su ba, ni'ima ya maka, duk da cewa wannan abin alkhairi ne ba. Zai iya zama ga wani abu alkhairi ne, amma kuma rashin baka shi ma alkhairi ne, kuma da za a baka shi din zai iya zame maka sabanin alkhairi. Saboda in Allah bai baka shi ba, akwai wata hikima da ta sa bai baka shi ba, saboda alkhairi ne, amma ba dole kai a gurin ka ya zama alkhairi ne. An shafa dan Isa Annabi Musa alaihi salam, rabbi arini anzur ilayk. Ba alkhairi ba ne ganin Allah. Malaman tafsiri da yawa da suka ce, da suka fassara lil ladina ahsanul husna wa ziyada, ta suka ziyada ne shine ganin Allah. To kaga ganin Allah alkhairi, amma Annabi Musa yadda ya nemi wannan, Allah bai bashi ba farko, sai ilimi Allah ya bashi. Rabbi arini. Annabi Ibrahim ya nemi shi ma abin nan, kaifa tuhil mauta. Annabi Musa ya nemi ya ga Ubangiji madaukakin sarki, sai Allah ya ce masa lan tara, ba za ka iya ka gani, duk da cewa alkhairi, amma bara a nuna maka yanda abin yake. Ka duba wannan dutse ne da girmansa da ƙarfinsa. Sai Ubangiji madaukakin sarki, falamma tajalla rabbuhu lil jabal. Malaman tafsiri suka ce tajalla rabbuhu lil jabal laysa ala al jabal. Kenan ba wai Ubangiji ya bayyana akan dutsen ba ne, girman Ubangiji ya bayyana ga dutsen, lil jabal. Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Aka ce da dutse ya hangi girman Ubangiji, dutse da girmansa da ƙarfinsa, sai iri tattake ya zama gari. To yin jikin ɗan adam ba za ga kasusuwansa. Kuma ganin Allah alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? Alkhairi. To daga ba kowane alkhairi ba ne kai zai zame maka alkhairi. Yana iya wa wannan abin alkhairi ne, amma kai ba dole zame maka alkhairi. Shi sa Allah ne wata bai baka dukiya. Ai Allah da kansa ya kira ta alkhairi. In taraka khairan alwasiyatu lilwalidain wal aqrabin wa innahu lihubbil khairi la shadid. Amma kai ma ka san cewa akwai waɗanda da yawa dukiya a hannunsu ba alkhairi bace. Zaman su yau su samu, gobe suna nema, ya fiye musu alkhairi. Sai ga suna tare da Allah, domin abin al-insan la yatgha an ra'ahu istagna. Wani lokaci in mutum ya sami gina, sai zama sai ya dabawa. Shi sa wasu abubuwan ka roki Allah alkhairi, don ba dole wasu alkhairan da kake gani in kai ka tantance ka ce kaza, ba dole wannan abin zai maka kai alkhairi ba. Ko da abin a tsananin wato abin nan ainihin kansa alkhairi ne, zai iya zama alkhairi ga wani da wani da wani, amma kai bai zame maka wato ainihin alkhairi ba. Saboda ka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da wannan kam duk wanda ya roke shi alkhairi ne a gurinsa. Ba wani wanda zai roki waɗannan abubuwan ya fatan ya same su ya zama wannan abin ya zame masa ba alkhairi ba. Alkhairi ne a ƙashin kansa, kuma alkhairi ne ga kowa. Su ne waɗannan abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa guda biyu. Sauran abubuwa suna iya zama alkhairi, ba dole su zama alkhairi a kanka ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa ala ithnatayn. Ba wannan neman fatan samun abu sai a cikin abubuwan nan guda biyu. Duk da ala aka yi amfani da ita ala ithnatayn, to amma dama huruful jar ai akwai tadakul tsakanin su ko, musamman ala da fi. Sau da ala tana zuwa ma'anar fi take ɗauka. Wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha, ko wa dakhala al-madinata fi hin ghaflatin min ahliha واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان بمعنى في ملك سليمان. لا حسد إلا في اثنتين. على akwai tabadul tsakanin su da fi. Rajulun atahu Allahu alquran, mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi alqur'ani.
Fa huwa yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar. Ya tsaya yana karanta shi, yana aiki da shi dare da rana, ba dare ba rana, cikin karatun Alkur'ani da bibiyan sai da kuma aiki da abin da Alkur'ani ya kunsa. Wa rajulun atahu Allahu malan, da mutumin da Allah ta'ala ya bashi dukiya, fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar, shi ma yana ciyar da dukiyarsa ba dare ba rana. Ya yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce abubuwa guda uku ina rantse muku da Allah haka suke. Ya Rasulullah, ko bai rantse ba mun yadda tun da kai ka faɗa. Yace ma naqasa sadaqatun min mali, sadaka bata tauye dukiya, tana iya rage alkaluma. To amma in kai la'akari da cewa in ka ba da ɗaya mafi karanci 10, to akwai tawaya ce? Ba tawaya ce. Kuma ko kai a duniya dukiyanka da yawa, duk mutane da suke cewa mali mali, dukiya dukiya, a hannunsu take, a wajensu take, a gidansu take, duk ba haka ba ne ba. Tana wata tana banki kaza, wata tana wata ƙasar ba ko? Amma yana jin cewa mai dukiyarsa ce. Saboda haka idan dukiyanka da watakila wani dalilin cewa tsaro da tabbas da yasa ka ɗauke ta kai ta ƙasar waje, wasu ƙasashen da kana ganin can ba gara ba zago, to ina wacce take wajen Allah kuma? Ba wannan ita ce tafi tabbas ba? In ka tashi kana irga dukiyanka da wacce take waje, da wacce take kaza, da wacce take waje kaza, me yasa ba za ka lissafa dukiyanka da take wajen Allah ba? Ai ita ce ma kake da tabbas cewa ga ta nan a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Saboda ka in ka ɗauki dukiyanka ka bayar sadaka, Allah ta'ala zai ninninka maka ita zuwa 700 da zuwa adadin ma da Allah shi kadai ya san adadin. To kaga ai dukiyarka bata tawaya ba, bal ma karuwa ta yi, kuma a inda ta karu, a inda yake tabbas ba gara ba zago din inda zaka je ka same ta. Shi sa wanda ya zama Allah ta'ala ya masa wannan baiwar na cewa yunfiq minhu ana al-layli wa ana an-nahar, wannan baiwa ce da Allah yake yi bayansa. In kaga irin wannan mutumin, za ka iya kai buri ka ce, ya Ubangiji, ka bani dukiya irin wacce ka ba wa wani, ko fiye da ma wacce ka ba wa wani, kuma ka sa min ɗabi'ar ba da ita, domin wannan baiwa ce. Mutane da yawa da suke da dukiya suna ganin abin da wasu suke da dukiyarsu na alkhairi sai burge su. Wani ya zo ya ga masallaci an yi masa fenti, an sa fitilo, an gyara fankoki, an yi kaza, an kai masha Allah, wani bawan Allah ne wani abin ya burge shi. Shi kuma zai iya yin ninkin wannan, amma ba zai ba. Zai iya yin goman wannan, amma ba zai iya ba. Yana kallon abin yana burge shi, shi ma da ya zo ya ji daɗin abin, amma Allah ta'ala bai hore masa yi ba. Yana horewa ce ta Ubangiji madaukakin sarki. In ba haka ba, ko waɗanda suna da dukiyar da za su yi ko menene fiye da abin da waɗanda suke yi suke yi. Kuma inda waɗancan ɗin, akwai waɗanda za a zo a ce ga abu kaza ana so a yi kaza, a taimakawa kaza, to ku je ku samu wani, saboda na san yana yi. Shi yana da abin da zai yi, amma Allah bai hore masa ya yi wannan abin ba. Wasu da yawa, wato abin da ba a fahimta ba shine Ubangiji ta'ala baya buƙatar dukiyarsu. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da Allah ya san akwai alkhairi a tare, la asma'ahum, da sai jiyar da su, da sai fahimtar da su, da sai su ba da dukiyar tasu. Amma Allah ta'ala ya sani babu alkhairi a tare da su, babu alkhairi a dukiyar tasu, babu shi sa sai ya rabu da su. Suna gani, suna gani ana yi, amma su ba za su iya su ɗauki dukiyarsu su. To wanda ya sami kansa a cikin wannan, ya yi wa Allah ta'ala godiya, shi ma ya sani ba shi ne kaɗai mai kuɗi ba, ba shi kaɗai mallaki dukiya ba, ba shi ne kaɗai yake son alkhairi ko akwai waɗanda suna son alkhairi ko sun ga alkhairi ko sun san alkhairi, kuma Allah ya hore musu dukiya, amma ba za su iya bari ba, saboda wannan horewan ba su Allah bai musu ita ba. To in ka yi wa Allah ta'ala godiya akan wannan, sai ya ƙara maka, la in shakartum La azidannakum. Kai kuma da ka gan shi yana yin wannan, an ka roki Allah ka ce Allah in baka dukiya da zaka riga ciyarwa irin yadda wane yake ciyarwa nan, baka yi laifi ba, ka kyauta. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن أبي اليمان عن شعيب، وأخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة وغيره عن سفيان بن عيينة، كلاهما عن الزهري. ورواه أبو هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: فسمعه جار له، sai wani wato makocinsa ya ji shi. Faƙala laitani utitu mithla ma utiya fulan, ce na ma ni ma Allah ya bani irin abin da ya ba wa wani. Fa amiltu mithla ma ya'mal, ni ma ne irin yadda yake yi. Fa bayyana anna qiyamahu bil kitab huwa amaluhu wa fi'luhu, ya bayyana cewa abin da ake nufi ma kenan, wato alqiyamu bil kitab huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, ana nufin yana karanta shi kuma yana aiki da shi, ba kawai abin nan tilawan alfaz ɗinsa ba, lafuzansa. Yana karatun alkurani ko da yaushe yana cutar mutane, yana karatun alkurani yana ha'inci, yana karatun alkurani yana ƙarya, yana karatun alkurani yana kaza, yana kaza. To shine rubba qari qur'an wal qur'an yal'anu. Ɗaya daga cikin fassarar da malamai suka yi wannan bayani shine rubba qari qur'an wal qur'an yal'anu, ba qur'ani ne ta ce Allah tsine maka ba, a'a, amma shi ne karatun alkur'ani yana nan yana cewa ala la'anatullahi ala zalimina wa huwa zalim, ala la'anatullahi ala al-kadhibin wa huwa kadhib. Yana karanta qur'ani yana me? Qur'ani yana me? Yana tsine masa. Saboda qur'ani yana tsine wa masu wasu ɗabi'a, kai kuma kana cikin wannan ɗabi'a, kana aikata wannan ɗabi'u. Saboda ka sai zama an tsinewa, ka faɗi cewa Qur'ani ya tsinewa masu azzalimai kuma kana cikin azzalimai. Ka faɗi cewa Qur'ani ya tsinewa maƙaryata kuma kana cikin maƙaryata. Kenan in ana maganin qiyamu bil Qur'ani shine ya zama mutum yana karanta shi kuma yana aiki da Alqur'ani. Qala Abu Razin yatluhu haqqa tilawatihi, yana karanta shi tilawarsa cikakken karantawa, cikakkiyar tilawa wacce take gwame da aiki. Yattabi'unahu wa ya'maluna bihi hatta amalu, yana bin sa, yana aiki da shi a haqqa amalihi, aiki cikakken aiki, aikin da ya cancanci a aikata wanda Qur'ani ya umarni da shi. Wa an Mujahid mithlahu, Mujahid ma ya rawaito irin wannan bayani din na fassarar wannan aya. قال أخبرنا الإمام أبو علي الحسين بن محمد القاضي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن محمد بن محمشمش الزيادي قال حدثنا أبو بكر محمد بن عمرو بن حفص التاجر قال حدثنا إبراهيم بن عبد الله بن عمر بن بكير بن الحارث الكوفي العبسي قال أخبرنا وكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيحب أحدكم إذا رجع إلى أهله أن يجد فيه ثلاث خلفات؟ Yanzu ɗayanku yana fata, yana buri zai ji daɗi da zai koma gida isamu cewa ya samu raƙuma taguwoyi guda uku masu ciki, shine khalifa, taguwa annaqal hamil, taguwar da take da ciki, to ya samu guda uku. Wannan yana daga cikin dukiya da Larabawa suke so su ga taguwa mai ciki. Yanzu sun san raƙumi ɗaya ne ko raƙumi ya zama biyu ke, to sai zama wannan in ana so a kafa misali da wata dukiya wacce take mai daraja, sai a kafa da wannan, sai a nuna kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Saboda a lokacin nan abin da yake na dukiya kenan. Wasu suna cewa to ai yanzu waɗannan abubuwan sun zama ba dukiya ba. Injuwa wai sun zama ba dukiya ba? Dama ko can dai ai ba ko ina ne ma yake da raƙumi, wani garin ba su da raƙumi ko ɗaya, saboda yanayin su raƙumi ma ba zai rayu a wurin ba. Saboda ka kaga an yi magana dukiyar raƙumi ko dukiya, so a wurin su ba raƙumi ne dukiya ba, amma dai akwai inda raƙumi ne dukiya, kuma raƙumi dukiya ne.
To shikenan sai a ce to yanzu raƙumi bola ne ko raƙumi gawayi ne? Gawayi ma yanzu ya yi tsada saboda ko kaga ba abin da yake nuna cewa yanzu wani lokaci ya kai da raƙumi ba za a lissafa shi a cikin dukiya ba. Ka je wajen Larabawa ka gani, har yanzu raƙumi a wurinsu dukiya ne, raƙumi abinsu abin sha'awa ne, raƙumi a gurinsu wani turas ne da suke kallonsa na dukiya, na jin daɗi, na annashuwa, na nishaɗi har yanzu. So ba yanda za a yi Allah da manzansa su bari magana fa ta zama tsohon yayi, babu, babu. Ko a da ba ko ina ne raƙumi yake abin nan ba, amma dai akwai inda yake. To har yanzu haka ne abin yake. In dai Allah ya faɗi magana shi kenan. Wasu waɗanda suke so su soki addinin musulunci ko su suka ga ayoyin Alkur'ani, sai su dinga kawo waɗannan ce ai to an ce raƙumi duki, to ai kun ga yanzu wannan tsohon yayi, yanzu magana ake na motoci, yanzu magana ake na kaza kaza kaza. Ce a wajen ka kenan watakila, amma har yanzu raƙumi dukiya ne. Allah ta'ala ya yi maganar doki: wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum. Suka ce to yanzu ina wani doki yake zama turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum, turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum? Yanzu da menene? Jirage tayrun biduna tayyar, ko jirage marasa matuka, ko manyan tankoki, ko bama-bamai, ko kaza, shine turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. So sai suka ƙoƙari su suka ga Alqur'ani, cewa Alqur'ani yayi magana tsohon yayi, cewa da ne ake ɗaura dokuna sai zama ya tsoratar da abokan gaba. Suka yi ta yaɗa ƙoƙarin yaɗa wannan, sai Allah ta'ala ya fa abin da za su ƙaryata kansu da kansu. Allah ta'ala kuma ya bawa littafinsa Alkur'ani kariya. Lokacin da ake yaƙi tsakanin Taliban da Amerika, sai zama su waɗannan ƙasansu dama inda suke duwatsu ne, manyan duwatsu a ciki kuma suke, daman ƙasarsu kenan, sun saba da shiga dutsuna, su suna cikin duwatsun nan. In sojojin Amerika suka sakankance, sai su fito daga cikin dutsuna su yi musu barna. In suka bi su suka yi ruwan ba su ba su yi hawa dutse ba, ba su sani ba. In sun je ta sama ne za su sabu da jirage, sai su yi ruwan bamamai akan dutse, su kuma suna cikin dutse. Saboda ana ta kashe musu sojoji, aka turo ƙwararru su zo su yi nazari su ga me yasa ake kashe sojoji, me yasa sojojinsa ba sa samun waɗannan mutane. Masu nazari suka gani, suka ce na farko su waɗannan mutanen akan dokuna suke fitowa, shi kuma a hawa dutse ko biri bai fi wato doki iya hawa dutse ba, saboda yadda kofatan sai ke ko kamar haka kofatan zai sami inda zai taka, to zai taka gurin, ba dole sai kafarsa gaba ɗaya ta taka ba. Shi sa ba abin da ya fi doki iya hawa, kaf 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 zai kama ya hau dutse. To dokuna suke amfani da su, su suna hawa dutse, suna shiga cikin dutse da su. Shi yasa su ba za su iya bin su a ƙasa ba, ba za su iya bin su da motoci ba, kan dutsuna ne. Saboda haka masu nazarin suka rubuta rahoto cewa hanya ɗaya tilo da za a iya magance wannan abin shine a koya wa sojojin Amerika hawa doki. Shi sa yanzu nan akwai unit mai zaman kansa a rundunar sojojin Amerika wanda ke training ɗin sojojin Amerika a hawa doki. Kuma suna nan da dokuna, suna siyan dokuna, suna aji da dokuna, wa min ribatil khayl. So su suke ma ɗabbaka ayan ma. Suna nan suna kiwon dokuna kuma suna training, saboda sun sani akwai inda yaƙi zai zo musu, irin abin da ya faru a Afghanistan ɗin, zai zama ba abin da za a iya amfani, jirgin sama ba zai aiki ba, tankokin yaƙi ba za su yi aiki, bindigu ba za su yi aiki ba, ba wanda zai aiki sai dokuna. To ana so a shiga wurin sai dai a hau dokuna. To kaga da can suna da cewa me, ai tsohon yayi ne, wa min ribatul khayl, sai zo su da kansu suke ribatul khayl. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waye zai so ya tafi ya je sami waɗannan tagoyi din masu ciki guda uku a gida, izamin simanin, kuma su zama manya ƙosassu. Qulna na'am, sai sahabbai suka ce duk muna so, kowa yana so a ce ya sami wannan. Qala fa thalathu ayatin yaqra'uhunna ahadukum fi salatihi khairun lahu min thalathi khalifatin 'izamin siman. To ayoyi uku da mutum zai karanta A sallarsa, wannan ya fi masa alkhairi na waɗancan abin da kuke gani cewa dukiya ce da kuke son ta kuke ƙaunarta. Allah ya ba ku dama ku karanta ayoyi uku da ikhlasi da neman ladan Ubangiji madaukakin sarki, abin da za ku samu ya fi alkhairi akan samu waɗancan tagoyi masu ciki guda uku. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة عن وكيع قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عاصم يعني ابن بهدلة عن زر عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال يعني لصاحب القرآن، za a cewa wanda yake ma'abocin alqur'ani: اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. Karanta ka rera alqur'ani kamar yadda ka kasance kana rera shi a duniya. Fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'uha, matsayinka da Allah zai baka a aljanna shine ƙarshen ayan da ka karanta. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. قال أبو سليمان الخطابي: جاء في الأثر، يا ذو أتكن أثر. Wani lokacin malamai suna hutashi da kansu, sai su ce ja'a fil athari. Idan shi kenan ka huta. In aka ce ma hadisin ba marfu'i ba ne, mawqufi ne, ko wani maganar sahabi, duk gaba ɗaya yana ɗaukan asar. Al-athar yana iya zama hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, al-athar yana iya zama qaulus sahabi, al-athar yana iya zama ma wata maganar tabi'i. Allah ya ji wani malamin mu Muhammad al-Amin Jabi, ya ce wani ya ce جاء في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم، wani dalibi ce: "Ustaz, هذا الحديث ليس صحيح." Ce: "طيب، اكتب وجاء في الأثر." Wani yana da magana kuwa, saboda in asar ko wani malami ne ya faɗa, asar ne ko ya ce to dai uktubu wa jaa fil athari, shi ba zai shiga jayayyan ko hadisi sahihi ba ne ko ba sahihi ba ne. Wa jaa fil tumala ya ce jaa fil athari anna adada ayil qur'an ala qadari darajil janna, wato adadin ayoyin alqur'ani, adadin su 6,000 da wani abu nan shine adadin matakai matakai, hawa hawa na aljanna. فمن استوفى قراءة جميع آي القرآن استولى على أقصى درج أو درج الجنة. Wanda ya karanci duk alqur'ani shine zai kai mataki na ƙarshe na aljanna. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا أبو الأسود قال حدثنا ابن لهيئة. ابن لهيئة ko shi an tashi a ce in yana cikin nasi sai a ce, wato yana cikin sanadi sai a ce sanadin da'ifi ne. Wannan babban malami ne ba, babban ana ce masa muhaddithu Misr, muhaddis diyar al-misriya. Wani ma malamin abin nan Imam Zahabi a cikin Tuhfatul Huffaz da ya kawo tarjamansa sai ya ce ma Misr ba ta gaba muhaddis irinsa ba, amma inda yana cikin sanadi kuma sanadin da'ifi ne. Me ya faru? Aka ce ai daga baya zo ya sami sha kuɗewa na al'amura, musamman lokacin da gobara ta zo ta ƙone littattafansa, duk maktabarsa sai gobara ta ƙone. To ka san da yanzu ne sai ka tafi kasuwar Kurmi ka je ka siyo wasu ka dawo ko da littafi Sharhu Sunna wane yana da shi, sai ka je ka aro ka kwafa, ko ka biya waɗanda su kuma aikin su kenan su zauna su ta rubuta suna kalla suna kwafa, yadda kaga da ana rubutu. A kwafe maka Sharhu Sunna, nawa zaka biya? Ko kai zaka kwafi Sharhu Sunna, nawa zaka kwana, nawa zaka yi? Sai ka kwafe Sharhu Sunna, sai ka ce yanzu ina da Sharhu Sunna, ka je ka ajiye shi. Gobe ka je ka ɗauko Sunan Abi Dawud, ka zo ka kwafe su, ko ka sa masu kwafa su kwafe maka, kana da Sunan Abu Dawud. Haka haka ake tara maktaba. To in wannan maktaba ta ƙone, ya za a yi? Kaga dole mutum kansa ya buga ko? To yana abin da ya faru da shi kenan. Shi sa mutane da yawa suna jin damuwar irin wasu alfaz da Ibn Hazm yake amfani da su akan manyan malami ko?
Hadhihi al-mas'ala awwal man yajibu alayhi an yatuba alayha huwa Malik. To malamai suka ce dole sai an masa uzuri, domin littattafansa shi da ya rubuta ma nasa guda kusan 300 da wani abu aka ƙone. To shi sa yayi Muhalla mai gurbi, shi sa kake jin wannan maganganu din yadda yake magana a cikin wannan. Saboda littafi, ƙone littafi a da ko samun littafi a da ba samun littafi ne a yanzu ba, magana ne na kwakwafa ko a kwafan maka. Duk abin da kowa ya zai kwafan maka ko kai za ka kwafa, duk gaba ɗaya ba abu ne mai sauƙi ba. To shi Ibnu Lahi'a abin da ya faru da shi, qadi ya kai ma qadin qudat a Misra, babban malami mai tsoron Allah, mutumin kirki. Amma duk wannan saboda amana ta ilimi ba wannan ake kallo ba, tun da dai ya kai wani lokaci da ike cakuɗa al'amura, Amur ne yayi ya ce Zaidu ne, to shikenan sai malamin su ce abin nan kamar yadda Imam Zahabi din ya ce ana amfani da hadisansa a wajen mutaba'a. Wani ya kawo nassin, ya kawo hadisin, to ana kai ka sai a ji shi ma ya kawo shi daidai da yadda wancan ya kawo, to sai a ce ya masa mutaba'a. Amma shi kaɗai ne ya zo da shi, to za a ce a'a, inda shekun ne ikhtalata, zai zama abin. Amma kamar yadda aka faɗa, wannan ko kaɗan baya cin karo ko suka da girmansa da iliminsa da wani abinsa. Wannan sina'a ce hadithiyya. Kowane ne Abu Dawud aka ce masa, me matsayin babanka? Yace je ka tambayi wani. A ce mu kai muke so ka faɗa, siƙa ne ko ba siƙa ba ne? Yace a ka je ka tambayi wani dai. Suka matsa, yace ba siƙa ba ne, hadi amana. Mahaifinsa ba. To wannan bai ba rage ba, yana nufin ya rage masa girma ko baya ganin girma, amma magana ake ta amana ilmiya. Haka malaman hadisin nan fa suka tattara hadisan nan. Wani dare ɗaya rana ɗaya ya ce ai hadisan da ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza. قال حدثنا ابن لهيئة عن زبان هو ابن فائد عن سهل عن أبي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قرأ القرآن فأحكمه، wanda ya karanta alqur'ani ya inganta karatunsa, wa amila bima fihi, yayi aiki kuma da abin da yake ciki, ulbisa walidahu yawmal qiyamati tajan, wannan abin ya tsallake shi, sai an sa wa iyayensa wato ranar alkiyama wani kambe, dawuhu ahsanu min dawi shams, haskensa ya fi wato ainihin hasken abin nan rana, fi baitin min biyutid dunya law kana fi, ya fi hasken rana da gidan duniya yake. Fama zannukum billadhi amila bihi. Shi sa ka gani kai a matsayinka na iyaye, kai na uba iya uwa, ka tsaya tsayin daka ka tabbatar da cewa yayanka sun yi karatun alkur'ani, saboda ba su kaɗai zai amfana ba, har kai ma za ka amfana da shi. Kuma ciniki ne da babu faɗuwa ciki. Yadda muke ƙoƙari mu je mu biya kuɗaɗen makarantun da za a koya 'ya'yanmu na zamani, ilimin zamani, da ɗawainiyar da muke da su wajen su koyi ilimin zamani, inda za a ce mu ɗauki ko rabi ne mu ba wa abin da ya shafi karatun alkur'ani, ko rabi. Don yaro yana yin shekara 5 a kawo shi makaranta, shekara 5, shekara 6, mahaifinsa bai taɓa zuwa makarantar ya ga suwaye malamansa ba, ya ake koyar da shi, ya ko ikira shi ce ya ji min karatun, ya karatun ka yake ya bi. Amma yana iya yin ya dawo ce ka gama assignment ɗinka. Kuma da za a zo a ce makarantar alkur'ani da fees ta ce sai an biya 10,000, 10,000, wataƙila 100,000 ke biya a term makarantar yaransa na boko ko. To duk abin da kake ba laifi ba ne ba fa, ka biya 500,000 ma inda za a ba yaron kai ilimi ko na zamani, saboda yana da haƙƙi ai ka ilmantar da shi a zamanance, kar gobe ya je wani guri digital abu ne yadda za a daddana an faɗa masa ga yadda zai yi tsaya yana kallo, ya ga kuma wasu ƴan uwansa yara sun zo sun yi wani abu sun shige saboda su suna da ilimi, kaga shi zai ji tawaya ko. So ka ba yaron ka ilimin da zai gogayya da kowa a rayuwa, abu ne mai kyau, abu ne mai, amma kuma kar ka tauye kuma ɗaya ɓangaren. Kuma duk waɗannan abubuwan da muke yi akan yaranmu na ilimin zamani ba sa rai muke yi.
Ba sa rai kake ba? Yaron nan ya je ya gama, ka biya masa kuɗi ya tafi waje, ya je ya gama ya karanta computer science ya dawo, kana so ya zo ya samu me nufin ka? To waye gaya maka cewa yaron zai kai wannan matsayin? Bai sa an ce wani da ya kashe yaronsa kuɗi, ya je ga wajen ya gama ya dawo, ya je ya yi NYSC, akan hanyarsa ta dawo ya karɓo certificate ɗin, ya accident ya mutu ba. Da aka kawo gawan uban dukan sai dukan gawan ya dinga, yace ka san mutuwa za ka yi ka bar ni ta kashe kuɗi. Amma Qur'ani wallahi ran da ka kai ɗanka makaranta Alƙur'ani aka fara koya masa alif, daga lokacin ka fara samun lada, kuma ɗan ya fara samun lada. Ya haddace izu 2 ya mutu, an yi asara? Amma ya je ya karanta me, ya karanta me, ya karanta me, dai ya gama kaf, ya zo ya mutu kuma. An ce wani yaro a kan gadon asibiti, an ce to wannan yaron ba zai abin nan. Ya ce ka gani baba, na yi makaranta, ina da certificate kaza, ina da certificate kaza, ina da certificate kaza, gashi kuma yanzu abin da nake ji mutuwa mutuwa zan yi, kuma ban san me zan faɗa a kabari ba. Baka koya min ba, baka kai ni an koya min abin da zan faɗa a kabari. Duk wani abu na duniya, duk wani training, duk wani course, duk wani menene an koya masa, an biya an koya masa. Yanzu kuma ga shi rashin lafiya ya kama shi, kuma shi da kansa yaron yana jin cewa ba zai tashi ba, ya san kabari zai tafi, amma ba koya masa me zai, ya san kuma ni ya ji cewa a kabari ana magana, amma me za a ce bai sani ba, ba koya masa, ba koya masa. Allah ji kan malam da rama. Akwai wasu yara da aka kawo su, wata yarinya ba ta da lafiya, ya ce ki ringa karanta ayatul kursi, saboda ta ci ayatul kursi, ayatul kursi. Wannan kuma a lokacin nan ma ina jin tana yin PhD ne a wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, amma bata iya bata ma san ayatul kursi din aya ce da za a karanta ba. Saboda Allah, yanzu wannan iyayenta sun mata adalci? Ina za ta iya karanta Fatiha? Kuma la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wajibi iyaye, ba wanda ya ce kar su, kana da hali, kana da iko da kai ɗanka duk makarantar da za a iya koya masa zamani a zamanance, iya yin gogayya da kowa. Amma wala tansa abin nan, wala tansa nasibaka min ad-dunya wancan din. Amma abin da yake na lahira shi ma kar a yi watsi da shi. Wabtagi bima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin. غريب وسهل هو سهل بن معاذ الجهني عن أبيه قال أخبرنا عبد الواحد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال أخبرنا إسحاق بن عيسى قال سمعت ابن لهيعة، نجي القاضي ابن لهيعة يقول حدثنا مشرح بن هاعان. Shi kuma wannan malamin sa ne, shi ma haka aka ce, shi ma da'if, shi ma saboda shi kuma ko rashin ƙarfin haddansa ko da yawa sun tafi. Ibn Hibban ne shi ya fiqanta shi, amma sauran malamai suka ce shi ma da'if. Qala sami'tu Uqba bin Amir yaqul sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul law kana al-Qur'anu fi ihabin ma massathu an-nar. Qur'ani in dai yana cikin wata fata, to wannan fatan wuta ba za ta taba ta. Mana abin da yake nufi, yana cikin zuciya ta mutum, yana karanta shi, yana aiki da shi, yana hararo shi, to wuta ba za ta taba wannan fatar. Hukiya an Ahmad bin Hanbal قال معناه لو كان القرآن في إهاب يعني في جلد في قلب رجل يرجى لمن القرآن محفوظ في قلبه ألا تمسه النار. لو أنا فاتن وند قرآني yake cikin zuciyarsa ya zama zuciyar wuta bata taba shi. وقال أبو عبد الله البوشنجي معناه أن من حمل القرآن وقرأه لم تمسه النار يوم القيامة. قال رحمه الله هذا كما يروى عن أبي أمامة قال احفظوا القرآن فإن الله لا يعذب بالنار قلبا وعى القرآن. Ubangiji baya azabtar da zuciyar da ta kiyaye alqur'ani. Wa dhaba ba'dhum ila annahu kana fi 'asr an-nabi sallallahu alaihi wasallam alaman li nubuwwatihi. Ai alqur'ani a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine tutar annabtarsa ba.
Kal ayatin lati fi asr al-anbiya, kamar sauran mu'jizozi na sauran annabawa da suke da su, min kalamil mauta, kamar yi wa mamata magana, aw dawab ko naqatu salih wa nahu, da abin da ya kama da haka. Thumma yu'damu ba'dahum, in suka tafi babu wannan mu'jizan. Yanzu ina mu'jizan Annabi Isa, ina mu'jizan Annabi Musa, ina mu'jizo? Babu. Annabi Salih da suka tafi sun tafi da abinsu. Amma mu'jizan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ga tanan tana nan. Zakara al-Qutaybi qala Khabbab bin al-Arat: taqarrab ila Allah ma istata'ta fa innaka lan taqarraba ilayhi bi shay'in ahabba ilayhi min kalami. Ka nemi kusanci zuwa ga Allah, amma ba abin da zaka nemi kusanci zuwa ga Allah ta hanyar sa kamar karanta, mafi soyuwa gare shi kamar karanta zancensa. Wa qala al-Hasan: fadl al-Qur'ani ala al-kalami ka fadli Allah ala ibadi. Saboda kali zancen bawa da zancen Ubangiji, da Allah da kuma bawansa, kaga ba abin kwatantawa ba ne. Wa qala Qatada: lam yujalis hadha al-Qur'ana ahadun, ba wanda zai zauna tare da Alqur'ani din illa qama anhu bi ziyadatin aw nuqsan. A ƙarshe dai ko dai ya sami karuwa ko ya sami raguwa. Qada'ullahi alladhi qada, shine yanda Allah ta'ala ya hukunta. Ai Allah ta'ala ya ce shifa'u wa rahmatun lil mu'minina. Shi dai ko ne zama shifa, waraka da rahma da jin kai ga mu'minai da suka karanta shi saboda Allah. Wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Waɗanda suke azzalimai, karanta shi ma hasara yake ƙara musu. Kaga ko mutum ya ƙaru, lil mu'minina shifa'u wa rahmatun lil mu'minin. Su kuma azzalimai, wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. قال أخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الصمد الترابي قال أخبرنا أبو محمد عبد الله بن أحمد بن حمويت السرخسي قال أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن خزيم الشاشي قال حدثنا أبو محمد عبد بن حميد الكشي قال حدثنا حسين بن علي الجعفي قال سمعت حمزة الزيات عن أبي المختار الطائي عن ابن أخي الحارث الأعور، أخي الحارث الأعور، عن الأعور، عن الحارث الأعور، daga shi Harith al-A'war din, qala, yake cewa marartu fil masjid, na bi cikin masallaci, fa idan nasu yakhuduna fil ahadith, ce na ji mutane suna ta kutsawa cikin maganganu. Ayan ce khawd shine wato kowace magana, har wato maganganun da suke ba na daidai ba, musamman maganganun da suke wato na ƙarya ko na ƙage ko na giba. Shi sa majalisi suke da matsala sau da yawa. Majalisi kaga khawdu ake yi. Shi sa Allah ta ce kar ka zo, fala taqul ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Saboda khawd fil hadith din yawanci abubuwa ne waɗanda suke ba daidai ba. Wani yayi kaza bai ma san da magana ba, wani yayi kaza bai ma san da batun ba. Ko a zaune a wurin ne, labari ne guda ɗaya sai a juya shi gida 10. Shi sa wannan ice ya ga wasu mutane gashi kuma a masallaci, amma sun zo ya khuduna fil ahadith, sun ji suna kutsawa cikin maganganu. Fa dakhaltu ala Ali, ya ce sai na je wajen Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, fa qultu: ya amiral mu'minina, ya ce ya amiral, ala tara anna an-nas qad khadu fil ahadith? Baga yanda mutane suka kutsa cikin maganganu ba, abin damuwa, abin tashi hankali. Qala: aw qad fa'alu? Haka yanzu mutane suke yi, sun shiga wannan abin. Qultu: na'am. Yace in ce haka ne, na gan su tabbas sun shiga wannan abu. Qala: amma inni qad sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ce ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ala innaha satakunu fitnatun. Lalle lokaci zai zo na fitina. Mutum yana zaune a ɗakinsa, yana kwance a kan gadonsa, ya ɗauki waya ya ƙagi wani labari na ƙarya ya tura wa duniya. Kaga da yawanci za ka zauna ne kai da mutum uku huɗu ne, ko mutanen nan biyu uku huɗu sun je sun, kafin dai a ce labarin nan ya kai mutum 100, wata gilma labarin ya mutu a hanya ko. Amma yanzu labarin da za ka zo ka ƙaga ka saka a cikin kafin minti ɗaya isa ga mutane da nawa, To kaga yanda aka sauƙaƙa hanyoyin lada da zaka yi samun lada fa yanzu, haka aka sauƙaƙa hanyoyin zunubai. Abinda da mutumin da kafin ya samu zunubinsa sai ya shekara, wallahi rana ɗaya a yanzu zaka yi shi ka sami wannan zunubin. Saboda inda yaɗa ƙarya da ƙage da me, da mutum in zai yaɗa wannan kwana nawa zai yana yaɗa su, aiki nawa zai kafin ya yaɗa wannan ƙarya, yanzu fa za ka yi kafin. To wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana tanabbu'in sadama. Ali bin Abi Talib ya ce lokaci zai zo gashi tadguna fitna mutane yakhuduna fi a'radin nas, cikin mutuncin mutane, wani bai ji ba, bai gani ba, bai sani ba, a gagi wani abu da za a yaba masa. To bayan da za ka yi kai ka ce ba wanda zai magana kanka, ba wanda zai soke ka, ba wanda zai maka ƙarya, ba wanda zai maka kage, ba wanda zai, babu wannan mutumin, babu wannan halittan a wannan duniya ne ko? Abin da ake buƙata shine kai karkai abin da yake ba daidai ba. Amma mutane fa, wala yana cewa Larabawa suna, Yahudawa suna cewa da Larabawa da suna yawan magana, su ce ai ka san magana ba biyan tax ake ba. Mutum yana ta magana, duk maganar da kai, inda ka san duk maganar da kai ƙarshen wata za a kawo maka bil. A da ya ga kowa da zai iya bakinsa ko? Inda aka ba da wani lokaci ka dinga nuni, saboda ka san wanda yin gayi maganganu da ya so ba za ka hana mutane magana, kada kar ka abin da yake ba daidai ba, kuma kar ka damu duk abin da aka faɗa din, kar ka damu. Wannan wankin zunubi ne, kankarar zunubi, kanka wanke maka zunubi suke. Ba an ce wani lokaci wani mutum ya mutu, sai aka zo aka haƙa masa kabari, sai aka sami damuwa a cikin abin da aka gani a kabari. Ga shi an haka kabari, ga kuma ana nema a sa shi, kuma ga shi an ga kabarin nan akwai damuwa. Sai aka ce da ma aka kira malam, aka ce malam ga abin da ya faru. Wani malami nake nufi ba, dan da al'asalin na ce malam ina nufin to ba malam namu ba ake. Sai aka kira wani malami, sai aka ce ga abin da aka gani, ga abin da aka gani a kabarin wani. Sai ya zo ya duba ya gani, sai lallai wannan ba abin a sashi ba ne haka yanzu, ku ajiye shi nan. Sai suka ajiye ga aka ajiye gawan, ya koma can gefe shi ya tsaya, ya ce a jira tukunna. Can wani lokaci sai da ya ce to a ɗauko shi. Sai aka ɗauko shi, aka ce a duba cikin kabarin. Sai aka duba, sai a gaba waɗannan abubuwan. Sai ce to a saka shi. Aka saka shi aka binne. Shi ne mutane su ce malam wannan wace addu'a ce mai ƙarfi aka kai, da Allah malam a koya mana addu'an nan da ake yi, irin wannan addu'a mai ƙarfi, wannan ita ce ismul azami. Sha yanzu da suka matsa yake faɗa, da suka matsa sai ce ku tsaya, ba addu'a ne ba, ba addu'a ne ba. Da muka ga wannan abin kenan alama ce ta zunubai da yawa a tattare da shi, akwai bukatan a rage masa wannan zunuban. Ajiye shin da na yi ɗin nan, na san za ku yi ta magana a kansa. Ce aha, dama ai dole a ga, ai dole wane don ba ga wannan a kabarinsa ba ma a kabarin suwa za a gani. Ni ma fa, ni ma lokacin zai tuna ma shi ma ya masa wani abu. Haka mutane suka yi ta magana, suka yi ta magana, suka yi ta wanke masa zunubai. Saboda haka da aka ɗau lokaci malami ya ce a je a duba, aka duba a gaba kuma, saboda yanzu an rage masa zunubai. To ko ka ci gaba da wanke wa mutane zunubai. To wannan hadisi yana da tsawo kuma. Kuma lokaci yayi, in mun dawo sai mu dawo gobe in Allah ya kai mu, sai mu dawo farkon sa insha Allah. Allahumma ajina biman hadait wa afina biman afait wa qina wasrif anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la yu'izzu man hadait wa la yudhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'ala. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة.